Shi sa a wani lokacin fushi ta ɗebe ni, na ce gabaki ɗaya babu ma abin da aka yi a cikin Millennium City. Amma akwai hanyoyi da gwamna ya yi confirm. Akwai asibiti wanda aka karasa tun daga lokacin Namadi Sambo har zuwa lokacin El Rufa'i, har kuma gwamna ya karasa kuma an fara aiki. Akwai science school da El Rufa'i ya fara, kuma har an shi gwamna ya karasa ta, kuma har an fara aiki. Ga tasha da aka kawo wadda aka zo a fara ta, kusan international motor park ne, kuma duka a Millennium City ɗin nan za a yi ta. Akwai ayyuka, gaskiya kowa ya sani, gashi nan hanya an daɗe shekara da shekaru ana neman hanya a hanyar Ɗan Bushiya.
To yanzu wannan wanda ya fara magana, na san masu bibiyar mu za ku iya tunawa da shi, Abu Ammar Abdullahi, wanda ya fito a lokacin da aka yi wato garkuwa da wasu mutane a nan Kyauta Millennium City, ya nuna cewa Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, bai ma Millennium City kuma ba. Ya nuna cewa yana cikin ɓacin rai ne ya magana, amma Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ya ma Millennium City ayyuka da dama. Bari mu je ku ji yadda muka ƙara zanta da shi.
Wannan ɓacin ran yasa na ɗauki wannan magana, na ce gwamna bai mana komai a Millennium City ba. Gwamna ya turo, ya kuma jiya ya turo delegation har da hakimi na Kujama ya representing ɗin Esu Chikun, sannan kuma again ga yau ya ƙara turo delegation. Amma akwai hanyoyi da gwamna ya yi confirm. Akwai asibiti wanda aka ƙarasa tun daga lokacin Namadi Sambo har zuwa lokacin El Rufa'i, har kuma gwamna ya ƙarasa kuma an fara aiki. Akwai science school da El Rufa'i ya fara, kuma har an shi gwamna ya ƙarasa ta, kuma har an fara aiki. Akwai fushi, har kuka na yi, kuma na yi kuka ne akan al'ummata, akan jama'ata. To amma yanzu tun da gashi gwamnatin ta zo da kanta, ta turo saƙo, sannan kuma ta zo da kanta ta turo, kuma ga mu yanzu mun zo kuma gidan gwamnatin mu da karan kanmu akan maganar tsaron. Kaga akan wannan gefe na san cewa an yi min abun da dama na yi kuka a kai. Akan wasu abubuwa kuma ayyuka, kamar inda na faɗa, akwai ayyuka gaskiya kowa ya sani, gashi nan hanya an daɗe shekara da shekaru ana neman hanya a hanyar Ɗan Bushiya. Mun san cewa idan babu tsaro, to ina menene amfanin hanya? Idan babu tsaro, menene amfanin hanya? Shi sa a wani lokacin fushi ta ɗebe ni, na ce gabaki ɗaya babu ma abun da aka yi a cikin Millennium City. Amma tsakanin da Allah, ga tasha da aka kawo wacce aka zo a fara ta, wacce take kusan international motor park ne, kuma duka a Millennium City ɗin nan za a yi ta. To amma ni magana ta, damuwa na akan maganar tsaro ko akan maganar tsaron nan, mun gani a ƙasa. An tura tun daga ranar, mun yi zama da commissioner of police, mun yi zama da SDS, mun yi zama da ACP, mun yi zama da duk wasu masu wannan ruwa da tsaki akan harkar tsaro, wanda kuma daga wannan ɗin mai girma gwamna ne a matsayin shi na chief security officer na wannan yanki ya ba da wannan dama da wasu abubuwan ma, don wasu abubuwan tsaro, wasu abubuwan ba ma sai ka gani ba, wasu abubuwan da zan faɗa a nan gurin ba sai na faɗa ba saboda tsaro. Amma dai alhamdulillah abin da zan ce, sannan kuma abin da muke ƙara kira ga mai girma gwamna, ya zama na duk wasu abubuwan da muka gani a yanzu, mun gode, Allah saka da alkhairi, amma sai ina kira gare shi, muna da ƙarin buƙatu. Wayannan buƙatun da muke buƙata ya kamata a ce shi ma mai girma gwamna ya duba mana, wanda mun riga mun tura su a zuwa gurin su wakilansa da ya turo. Na san kuma zai duba, wanda zai mana na akan maganar tsaron da muka ƙara nema a wannan yanki namu na Millennium City. Dama akwai SPU a gaba, akwai sojoji a wannan guri, sannan kuma akwai wannan, amma ƙari muke nema. Sannan akwai guri da muka nuna, sai na ce ba komai zan faɗa ba akan a matsalan tsaro, saboda akwai abubuwa wanda aka yi, ƙarin abubuwan da aka yi, wanda ba komai zan faɗa ba akan wannan abun, ba sai komai zan faɗa ba akan maganan tsaro. Yauwa, ba komai zan faɗa ba akan maganan tsaro. Akan magana ta shafi tsaro ba komai zan faɗa ba akan maganan tsaro. Alhamdulillahi, a yanzu da wannan abin ya faru, ya yi mana wani abu akan maganan tsaro, amma ba komai zan faɗa a midiya ba. Wannan shine.
Alhaji Muktar Haruna Musa shine sarkin Ɗan Bushiya a Millennium City, ya ƙara jaddada ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya yi a wannan yankin da ci gaban da ya kawo musu tun daga fannin lafiya, abin da ya shafi hanya da kuma ɓangaren ilimi.
Na farko, ɓangaren tsaro, lokacin da ya taho, hakika da mu da JTF ɗinmu duk ba ma bacci, za mu fita kullum muna kai komo wajen kai tsaro da JTF namu, haka suke shiga dajika da police da sojoji. Amma duk da haka za ka ji can an yi kaza, can an yi kaza, can an yi kaza. To gwargwadon hali, bisa tahuwansa da ya zo, babban abin da ya fara mana, ya kawo mana task force wanda yake daga Abuja aka kawo su, aka ije su a nan bakin kwalta. Wayannan mutane aikin da suke yi ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan ainihin iyayensu da suka gabata. Malam Uba Sani, Allah ya saka mishi da alheri.
Ya an sanya mana wannan tsaron, kuma ana lura da 'yan sandan mu, sannan ga sojoji dare da rana suna bi abubuwa. Lallai mun sami sauƙi matuƙan gaske akan abin da ya shafi tsaro a Millennium City. Abin da ya shafi ɓangaren gyara hanyoyi, a yanzu haka in ka zo garin Kyauta za ka ga ga asibiti nan take tsakanin Kyauta, Unguwar Maji, Ɗan Honu. Dukkan hanyoyin da suke wurin nan an zagaye su da kwalta. In ka je za ka gani asibiti nan ya zama na cewa kamar asibitin da yake London ko America. Sannan ga hanyar da ya ɗauka yanzu 15 kilometers tun daga Ɗan Bushiya, KKA, KKB, Doka Mai Jama'a, Ɗan Honu 1, Ɗan Honu 2, har ta bullo ta haɗu da wannan babban titi wanda ake kiran da wanda take fita tsakiyar Millennium City. Ana nan ana aiki kama karya, wasu wurare ma duk an ɗaura kwalta. Muna godiya akan wannan. Muna godiya ga mai girma gwamna, wannan asibiti namu da ya fara aiki wanda ba mu ba ma 'yan jihar Kaduna suna cin gajiyansa. Ga ƙananan asibitoci nan, ɗakin magani, kowane lokaci ana ayyuka. Akwai asibiti a Keke, akwai a Ɗan Bushiya, akwai a nan Ɗan Honu, akwai Babban Saura, akwai Doka Mai Jama'a. Ga asibitoci nan wanda ake lura da su daga ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, banda wannan babban asibitin. Sannan game da abubuwa kuma da suka shafi ci gaba, mai girma gwamna ya ɗauko wani katafaren gareji da ake wanda muna tunanin ba irin shi a arewa nan gaba ɗaya. Yana nan yana gabatar da shi a Millennium City don mu, don al'ummar mu, don al'ummar jihar Kaduna, wanda mu ne za mu fi kowa samun wannan abun. A cikinmu ne Millennium City mai girma gwamna ya kira Qatar wanda suke ginin gidaje sama da 2,000, ga sunan a bypass. Garin da ya zama daji yanzu ya koma birni, ga garuruwanmu nan ana ta amfana da shi. Abinda muke roƙo ga al'ummarmu musamman na Millennium City, su yi mai girma gwamna godiya, su gane cewa mai girma gwamna yana cikin masu ƙaunarmu, yana ƙaunar mu matuƙa, mu ma muna ƙaunar shi, muna ƙaunar mu matuƙa. Maganar ilimi, makarantun da suke cikin Millennium City makarantu ne wanda yake ba wani jiha a nan arewa wanda ba za mu iya gogayya da ita ba. Makarantun da aka yi, Science Secondary School da aka yi senior ne, muka yi kuka ba daɗewa mai girma gwamna yanzu hutun nan da za mu koma junior an kammala, junior an kammala wannan abun, har ma matsayin da ake ciki akan wannan junior, da zarar an koma hutun nan za a ɗibi ɗalibai su ci gaba da wannan karatu.
Alhaji Musa Mubama yana ɗaya daga cikin wanda ya je jajanta ma mutanen wannan yanki na Kyauta a lokacin da aka wato yi garkuwa da wasu har wani ya rasa ran shi. Shi ma ya miƙa ta'aziyyar tashi da kuma nuna cewa duk abin da ya faru a riƙa faɗa abin da ya faru, kada a tada hankalin al'umma.
Dama ni abin da ya kawo ni gaskiya shine ta'aziyya, domin jajanta ma 'yan uwa na rashi da muka yi na ɗan uwa, kuma muna roƙon Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa makoman shi dan aljanna. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wayanda kuma suke hannun 'yan ta'adda, Allah ya kubuto da su cikin aminci. Zan ƙara gode ma Allah da ya ba mutanen wannan yanki da ake zaman lafiya, kuma zan ƙara jawo hankalin mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi shi tsakaninmu da Allah. Kuma duk lokacin da za ka faɗa magana, ka faɗe shi inda yake, kada ka ƙage. Ko faɗa kuke da wani ɗan uwanka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi mashi ƙage domin ka samu nasara akan shi. Domin idan ka yi mashi ƙage ko ka samu nasara akan shi, ka saba ma Allah kuma ka yi haramun. Shekarunmu da yawa muna harkan siyasa a wannan yankin, musamman da na kai kamar shekara 30. Shi sarki muna tare muna yi, ya yi kansila ɗaya muna tare, ya yi na biyu muna tare, yau har Allah zai bayi saka sarki. To in ka duba ci gaban da muka samu a wannan yanki tun daga wancan lokacin zuwa yanzu, an samu ci gaba sosai, musamman da gwamna ya zo muka nuna mashi wannan yankin namu ne, kuma mutanen mu suna cikin wani yanayi, a ce kawai don sun zo sun yi gini za a kore su, ko za a irin gini iri kaza ko iri kaza. Da ya fahimci abin, ya ce to wajibi ne a bar mutane, in ma da hali har a ba su CFO, in ma da hali waɗanda ake nema a cutar da su a shiga ciki kada a cutar da su. Duk wannan ci gaba ne domin al'umma su zauna lafiya.
To masu bibiyan mu, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.